Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta tattauna dangane da ƙudurin dokar kafa makarantar fasahar sadarwa da ƙere-ƙere ta jihar Zamfara a garin Gusau. Yayin gabatar da ƙudurin, shugaban masu rinjaye na majalisar, Bello Muhammad Mazawaje, a bayyana cewar kafa wannan makaranta zai taka muhimmiyar rawa wajen inganta ilimin zamani da ƙere-ƙere a fannin fasaha a cikin jihar.
Dauda Lawal duk abin da zai yi yakan kawo abubuwa wanda al'ummar jihar Zamfara za su shiga tsara, kasancewa abubuwa yanzu sun dawo harkar technology ake, waɗanda kuma suke da karatu na ɓangaren ita wannan harkar technology ɗin na da wannan damar domin a ba su aiki a wannan institute ɗin da ake so a ƙirƙiro.
Wasu daga cikin 'yan majalisar da suka tofa albarkacin bakinsu yayin zaman sun bayyana goyon bayansu kan kafa makarantar, suna mai cewa hakan zai ƙarfafa ilimin zamani da samar da damammakin aikin yi ga matasa.
Yanzu mun cima lokacin da muke duniya ta dawo digital. So wannan abu is very important, kuma yana da muhimmanci gare mu. Makaranta da za a samar ta koyarwa abu ne mai muhimmanci.
Ina kira ga 'yan uwana 'yan majalisu, wannan kuduri da mu goya mashi baya da cewa a mai karatu na ɗaya, a mai na biyu, domin mu taimaka ma al'ummar jihar Zamfara.
Bayan cikakkiyar tattaunawa da amincewar dukkanin 'yan majalisar, mataimakin shugaban majalisar Adamu Aliyu Gumi, wanda shi ya jagoranci zaman, sai ya umarci akawun majalisa Mahmud Aliyu da ya gabatar da karatu na ɗaya da na biyu ga ƙudurin dokar.
This bill is for a law to provide for the establishment of the State Institute of Information Technology Gusau and for other matters connected therewith, Law of 2025, second reading.
Nan dai ne aka ɗage zaman majalisar har zuwa ranar Litinin da safe. Lulu Sani Maradun, labarun NTA.